Rikicin manoma da makiyaya na ci gaba da zama barazana ga zaman lafiya da samar da abinci a wasu sassan jihar Jigawa. Domin magance matsalar, ƙungiyar manoma ta ƙasa AFAN ta shirya wani taron tattaunawa da ya haɗa da manoma da makiyaya Fulani da hukumomin tsaro da ƙungiyar fararen hula da wakilan gwamnati. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban AFAN na jihar Jigawa, Injiniya Auwalu Garba, ya ce jahilci da rashin fahimtar manufofin gwamnati na daga cikin manyan dalilan rikice-rikicen.
Kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamna, a malamin gwamnoni, gwamna mai adalci da ya shimfiɗa adalcinsa a wannan jiha, wanda in banda adalci ba abin da zai kawo zaman lafiya a wannan jiha. Muna ƙara masa godiya da irin tallafin da yake bawa manoma da makiyaya a cikin wannan jiha. Abin da ya sa na faɗi wannan abu, mun sani, muna ji kuma a duk shekara irin kuɗaɗen da gwamnati ke warewa wajen bunƙasa noma da bunƙasa kiwo.
Injiniya Auwalu Garba ya yaba wa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi, yana mai cewa ta ɗauki muhimman matakai wajen bunƙasa noma da kiwo, ciki har da yarjejeniyar bunƙasa noman ciyawa domin kiwon dabbobi. Mahalarta taron sun kuma yaba da ƙirƙirar ma'aikatar kiwon dabbobi a matakin tarayya, inda suka ce hakan zai taimaka wajen sabunta harkar kiwo da samar da ayyukan yi.
Ina wakiltar chairman ɗin Miyetti Allah, Allah bai sa ya iso ba, amma yana zuwa. A wannan taro, ban taɓa zuwa taro, na je ko ina a Najeriya a taro na Miyetti Allah, amma ban taɓa jin taron da ya ɗaure min kai ya bani sha'awa irin wannan ba. Domin dai wannan aikin duka mu 'yan Miyetti Allah mu ake wa. Mu ne masu shiga hatsari, mu ne masu shiga hatsari komai. Amma daga yanda wannan farfesoshi masanan nan suka yi bayanan nan, Allah, Allah Ubangiji, Allah ya sa wannan abu ya tabbata mu huta. A jama'a, mu 'yan Miyetti Allah kullum muna fama, muna cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a ba mu makiyaya. Babu abin da muke nema in ba makiyaya ba, in ba burtali ba. Da ake cewa ana rahin zama lafiya, ana rahin zama lafiya, Fulaninmu suna rahin zama lafiya. A yanzu idan aka tabbatar da wannan abin da farfesoshin nan suke faɗa, to in Allah ya yarda kowa a Najeriya, ba ma kowa a Jigawa, duk Najeriya ma za a zauna lafiya in Allah ya
Hukumomin tsaro da suka halarci taron sun buƙaci manoma da makiyaya su riƙa kai rahoton duk wata matsala da wuri domin hana faruwar rikici. Daraktan kare haƙƙin jama'a na ma'aikatar shari'a ta jihar Jigawa, Barista Hussaini Taura, ya ce son zuciya da kwaɗayi ne ke haddasa rikicin manoma da makiyaya.
Mutane sun yi maganganu da yawa, an fito da matsaloli kala-kala na abin da ke haifar da rigima tsakanin makiyaya da manoma. So abin da zan ce ni a taƙaice, a duk ƙasar nan zan iya cewa babu wata al'umma da ta haɗe kamar Hausa da Fulani. An yi auratayya sosai, an cakuɗe ta yadda wasu dangin ma za ga cewa za a gan su Fulani ne, amma kuma ba su da Fulatanci, Hausa suke yi. Don haka ake cewa Hausa Fulani. Idan Bahaushe ya ji an taɓa Bafulatani, an yi wata rigima a wani yanki na ƙasar nan, ko an kashe Fulani ko an raunata su, yakan ji ciwo a zuciyarsa, ko ba haka ba ne ba? Idan Fulani suka ji an yi rigima da Hausa a wani ɓangare na ƙasar nan, an cutar da su ko an kashe su ko an yi musu ɓarna, suka ji ciwo a zuciyarsu. To don me kuma a gida mun zo muke rigima?
Shi ma Farfesa Ado Garba Jangargari ya shawarci Fulani da su riƙa tura 'ya'yansu makaranta na addini da na boko domin samun fahimtar zamantakewa.
Duniya sai na gano akwai wani model da ake ce masa win-win. Ni manomi bai ci nasara shi kaɗai ba, kuma Bafulatani bai ci nasara shi kaɗai ba, an yi mai 50-50, kowa ya haƙura. Gaɓar ita ce, yawanci da muka je can muka kira su, aka ce aka yi musu alkawarin hanya da makaranta, masallatai, kasuwa. Bafulatani da san Kaɗe-kaɗe da har bikin coko fa sai da aka yi a wannan guraren, billahi lazi.
A ƙarshe, manoma da makiyaya sun bayyana gamsuwa da sakamakon taron tare da kiran gwamnati da ta samar da filayen kiwo da kuma ɗaukar mataki kan duk mai karya doka. Masu ruwa da tsaki sun amince cewa tattaunawa mai ɗorewa da wayar da kai su ne ginshiƙin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a jihar Jigawa. Daga Dutsen jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali a labaran Muhasa.